Wani daga cikin shugabannin yan bid'a wanda ya zo kwanan nan nan garin yake cewa idan kun ji Ahlus sunna suna karanta alqur'ani ko suna karanta hadisi ko suna wa'azi, to iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan gurin yana tuhumar hankalinka, ya mayar da kai mahaukaci. Domin in ya yarda kai da sai ne sai ce to ka saurara ka ji, inda yayi daidai ka karɓa, inda bai daidai bar musu kayan su. In ka ji Ahlus sunna na karanta alqur'ani ko suna haddasana haddasana ko suna tafsiri ko suna wani abu, to tsaya ka ji. In ka ji sun fassara daidai ka karɓa, in ka ji abin da son zuciya ne tsantsa ƙyale musu kayan su. Idan ya ce maka haka to ya girmama hankalinka da tunaninka, ya yadda kai ɗa ne irin yadda yake shi ɗa ne, amma sai ya ce da kai in ka ji ana karatun iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan bai mayar da kai ɗa ba, ya mayar da kai bawa, bai mayar da kai bil adama ba, ya mayar da kai dabba, bai mayar da kai mai hankali ba, ya mai sai kamar hankali. Dan me zaka ce iya ana karanta Qur'ani kuma in fita a guje? Ana karanta Qur'ani kuma in gudu, ana jan aya kuma in tashi in yi surutu in yi hayaniya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yuta. Me ya same su ana wa'azi sai su gudu, sai su kawar da kai, sai su juye baya? Me ya same su? Ka'annahum humurun mustanfira, kamar jakuna na daji. Haka Allah ya ce jakin daji, farrat min kaswara, waɗanda suke gudu in sun ga zaki ko in sun ga maharbi. Ma'ana duk wanda ya ce in ana karanta Qur'ani ka gudu, ko in ana karanta Qur'ani ka yi surutu, ka yi hayaniya, ma'ana ya mu'amalance ka da waɗannan ayoyi na cikin suratul Mudassir. Ka annahum humurun mustanfira farrat min kaswara yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunan su. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika hasken sa. Ubangiji ta'ala shi ke taimakon sunnar annabi, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace. Sun fi mu shekaru, an riga sanin su kafin a san duk wani malamin sunna. To amma kuma sai ake sauraron Ahlus sunna ba a sauraron su. Shi Ahlus sunna ba dan fuskar sa ko zanen da ke fuskar sa ba ake sauraron sa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ayoyin Alqur'ani da hadisai, wanda zai faɗa sai mutane su ji ya dace da fitra da Allah halicce su akai, tsarki da Allah halicce su akai, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Abun ba shekaru ba ne, in ka faɗi gaskiya sai a bi ka ko baka da shekaru, in ko kai ƙarya kai dabaru da kwane-kwane sai a kauce ma duk girman rawaninka duk shekarunka, wallahi ba wanda zai saurare ka. Haka ne ko ba haka ba ne?